Sai dai yadda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce a yi, wannan shine ibada. Idan kin yi shi daidai, ki samu lada. In kin yi shi akasin daidai, ki samu zunubi. Wannan shine ibada. Ibada kuma akan tsari muke. In dai har haka ne, to menene aure? Aure, Allah subhanahu wataala ya sa shi ya zama ɗabi'a ko al'adar mutane, dabbobi da aljanu. Ya sanya shi ya zama ibada idan aka ɗaura shi akan hanyar da ya dace na mace da ɗa namiji. Sai aka gaya mana su waye za ki yi aure ki zauna lafiya. Da farko, iyayenmu ya kamata tun kina nan ki ta addu'a Allah ya ba wa ƴaƴanki maza da mata mazajen aure na gari da matan aure na gari. Wannan shine kawai abin da za ki nema a wurin Allah. Allah ya ba su mazajen aure da matan aure na gari, don ba zaɓin ki ba ne. In dai har Allah ya ba wa ƴaƴanmu mazajen aure da matan aure na gari, to alhamdulillah. A cikin wannan mazajen aure da matan aure na gari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa an-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ne, duk wanda ya kyamaci sunnata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce baya tare da ni. Wannan sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu sani akwai abubuwa da dama. Ribar auren nan yanzu ba ita kaɗai za ta samu ribar ba. ‘Ya'yanta suna jira wanda ba ta san wane ne ba. In ta kulla shi da kyau, to ‘ya'yan na jira. In ta kulla shi mummuna, ‘ya'yan na jira. Wanda ba ma addu'a kulla shi mummuna, muna roƙon alkhairin auren dan ya zame mata alkhairi. Iyayenta suna da kaso a wannan auren. In ta bi auren, Allah ya ba su aljanna don wannan auren. Haƙurin da ake cewa mu yi a aure kullum ba wai saboda kanmu ba ne. Ana haƙuri ne saboda aure, saboda mutane da yawa da suke kaso a wannan auren yana da yawa. Za ki iya biyayya wa aure ya tsiratar da Bauchi. Ki biyayya wa aure saboda albarkar auren mu samu tsira a Bauchi. Biyayya wa Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, akwai mafita gagaruma a ciki. Amma ba za ki samu wannan ci gaban ba sai da niyya mafi alkhairi. Menene niyyar ki ta aure? Yau da yawa muna zaune, niyyar mun aka ce mu zo mu faɗa niyyar da muka yi aure da shi, akwai abubuwa da dama da wata wakila ba niyya ba ne. Ƴaƴanmu yau suna da yin aure ba akan niyya na alkhairi ba, shi yasa masifu yake barin yake bibiyan mu. Misali nake yi kullum akan wannan niyya. Bari mu ba da misali da wata niyya guda ɗaya ku gani yadda niyya zama masifa. Wani ne ya ce a nema masa aure, zai aure mata, yana UK. Aka zo aka nema masa mata da hoto da komai, ya ce ta yi. Aka nema a aure, aka ɗaura masa aure, baya nan. Ran da ya dawo Najeriya, ita matar da aka ɗaura aure, she was traveling to one of the states in the country. They happened to meet in the flight. Sai suka haɗu da shi a jirgi. Suna haɗuwa da shi a jirgi, suka zauna kusa-kusa. Ya ga kyakkyawan yarinya. Ya tambaye ta sunanta, ta amsa suna.
Ci gaba, ci gaba.
"Menene sunanki?" Ta faɗa sunanta. Ya ga eh, kai ta kyakkyawa ce, ta haɗu, waye waye. Ana tafiya. Can kawai suka